Ka bari saboda talauci ka rena kanka, ka zubar da mutuncinka da darajar da Allah ya baka. Kowane mutum da ke zaune a wannan matsayi yana da daraja, kana da mutunci. Amma idan ka duba saboda kwaɗon duniya za ka zubar da darajar da Allah ya baka, to ka yi hasara. Kaga Allah wai yana son mai arziki mai karamci, amma ya fi son talaka mai karamci. Ina ji in dai na iya karanta ayar Suratul Bakara 272. Allah ya ce: lil fuqara alladhina ukhsiru anfusahum la yastati'una ad-darb fil ard yahsabuhum al-jahil aghniya min at-ta'affuf. Kaga ga wa'annan talakokin da suka kange kansu, in an ce sun kange kansu, shi ya zauna ne nan Zabarmala bai aikin komai, karantarwa ko da rinka yana karantarwa da safe, ya karantar da rana, ya karantar da daddare, aikinsa kenan. Matukar in bai yi wannan ba an samu matsala Zabar Mala, to ya kamata ya zauna ya karantar, ya karantar da al'umma, ya fahimtar da al'umma addinin Musulunci. A'a, wani na nan aikinsa ne ya rinka zuwa karatu, yana neman ilimi. To irin wa'annan su ne wa'anda suka kange kansu kan aikin Allah. To wa'annan da suka kange kansu kan aikin Allah, da ka same su ba su damu da abin da kowa ya mallaka ba. Sai sa wani jahili ya ce, kai wani kuɗi ba ga rigan shi sabo bane, kai Malam Bala kullum sabon riga. Amma to sabon rigan kenan. Malam Bala ga kullum cikin sabon riga, amma Malam Bala shi kadai san matsalar da yake fuskanta a gida. Ya hasabuhumul jahilu agniya me min at-ta'affuf, saboda kiyayewa da nuna karamci da darajar da Allah ya bashi. So tari irin wannan matsayi ina juya shi ne zuwa ga mu almajirai. Wallahi almajiri, darajar da Allah ya baka yafi batun kuɗi.